Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allah ya ji kanki Karima, Allah ya gafarta miki. Karima na ce ke za ki binne ni Karima, kuma ni zan binne ki.
Abban ɗaki ma kika shiga ki.
Shasha zaki bai da nike da shi.
Na rantse da Allah ban san shi ba.
Marainiya. A cikin irin kunci da kuma tsananin rayuwa da ta tsinci kanta, tunaninta ya fara lissafin karkatowa dabarun da ba shi ya kamata ba. A inda lissafi yake, ta yi tunanin cewar maraicinta ba shi yake nufin maraici ba, domin ta yi ƙoƙarin tsayawa da dunduniyar kafarta.
Mafarki na Hajiya za ta yanka ni.
Marainiya.
Ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron mai tsoron Allah. Kuma ka ji tsoron wanda zai haɗa ka da Allah.
Marainiya.
Addu'a shine kawai za mu ci gaba da yi.
Allah da ya halicce ta ya fi ki santa.
Hakika duk wanda ya rasa mahaifi ko mahaifiya ya yi babban rashi a rayuwarsa.
Tunda kana zargin ta gaya masa, ni ma ka gaya mun in san yadda zan kulla wannan abu.
Wai kina nufin ba Sunusi kika aura ba?
Sako da lungu babu inda kafarta bata shiga ba, sako da lungu babu inda bata sa kanta ba, sai dai kash a inda lissafin ta yake, ta yi tunanin cewar idan ta bar wa Allah komai to Allah shi zai yaye mata, kuma hakika haka lissafin ta yake. Marainiya.
मेरी चक्का चक्का मेरी क्या है, क्या कुछ नहीं समझा?
Yana nufin cikin da ke jikinki ba nashi ba ne?
Ka ba da kulawarka ga wanda ya baka kulawa. Ka damu da wanda ya damu da kai, haka zalika ka so wanda ya so ka.
Na san marayun ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mashirin wannan shiri da kuma labari Awwal Uba Kwakwatawa, tsara labari Kawu na Lagos Awwal Uba Kwakwatawa, mataimakin mai bada umarni Awwal Hadimi, wanda ya bada umarni Ibrahim Bala. Marainiya.
Amma me ya faru?
Marainiya, rainan Allah, marainiya, ikon Allah, marainiya, lissafi nata daban yake, marainiya.
Ki haƙuri na ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo.
Abba, Hajiya tana ɗaki.
Hajiya.
Tana ɗaki. Wallahi Hajiya tana ɗaki.
Marainiya, marainiya.
Rai da numfashi, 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 sai da kai zan yi rayuwa.
Rai da numfashi, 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 rai da numfashi. Na kamu da sanki yar uwa karki ada. Rai da numfashi, rai da numfashi, karki bar ni jani da kin kira ni za ki ganni, dan Allah karki ƙyale ni. Rai da numfashi, rai da numfashi, na baki so da ƙauna amma kin ci amana. Rai da numfashi, ke ce da bakin kikin ka ce mini za mu zauna. Zuciya kin cutar da ni. Rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi.
Ina so ki sani za mu ƙarasa aikin nan ne, ko kina so ko ba kya so, kuma a duk lokacin da aikinmu ya buɗe mun san babu wanda ya buɗe mana in ba ke ba.
Zan ci gaba, don Allah ku yi haƙuri kar ku kashe ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rufaida, lafiya, lafiya Rufaida.
Eh, zaki ba da shawo ba sun tsile da ba.
Kai.
Garin ƙarar kwana wanda ya sa ɓera ya kasa haɗe kwalamarsa.
Shawo farmaki da kwata, zaki kwalama da cinyedu.
Ai matan yanzu sun fi kowa kai mutane gidan malamai, ba mu tsofaffin baya ba. Ko da ike dai magananki akan gaskiya, amma akwai cin fuska a ciki.
Abdulsamad.
Na hajiya?
Yanzu ya dace matar babanka ta kwanta asibiti har a salamo ta baka dubo ta ba.
Kai, amma gaskiya ba kyauta ba.
Gaskiya abokina, shawarar da zan baka. Gaskiya abin da kake baka kyauta.
Kamar me fa?
Ka gane ne? Fatima abin da kake mata baya dacewa. Duk mutumin da Allah ya dora soyayyarka ya fi ƙarfin wulakanci a wurinka.
Kai, bari in ga ma abokina, Fatima ba ta da kirki, mata kuma ba su da tabbas. Baka san me take min ba fa.
Da Allah bari da Allah, mata iyayenmu ne. Ba za mu ko me za su yi mu dole mu musu uzuri. Domin hankalinka da na ya mace ba ɗaya ba ne ba.
Na san da wannan, amma
Fatima tana son ka. Duk mutumin da yake son ka ya fi ƙarfin wulakanci, ya gama ma komai na duniya. Yana da kyau ka gane duk da tana bibiyar rayuwarka, yana da kyau ka zauna ka gaya mata bai dace ba abin da ke ki dinga kaza ki dinga kaza. Su ƴan lallabi ne, in ka ce zaka tirsasa su wallahi ba za su yi ba.
Yanzu kana nufin ni kenan in biye mata? Ina namiji tana mace? Haba abokina, ka dinga ban shawara wadda zan gamsu.
Mun sani Allah ya fifita darajar ɗa namiji akan ta mace, amma su suna da rauni akan mu, yana da kyau mu lallaba su.
Kada mu zan duba insha Allah.
Matan ne ba su da tabbas?
Kai, ba su da tabbas.
A'a. Abdulsamad, yanzu kuka shigo ko tun ɗazu?
Wallahi hajiya tun ɗazu muna nan muna.
Ina wuni?
Lafiya?
Ya gida. Lafiya lau. Ya gida?
Lafiya kalau hajiya.
Abdulsamad.
Na hajiya?
Yanzu ya dace matar babanka ta kwanta asibiti har a salamo ta baka dubo ta ba.
Kai, amma gaskiya ba kyauta ba. Inda mutunci matan mahaifinka ai ba baka ci. Haba, bai kamata abin da kai ba abokina. Yanzu ka gama ban shawara fa akan haba, ni ban ji daɗi ba gaskiya.
Tunda yanzu an riga an sallamo ta, sai ka tashi yanzu ka je ka duba ta tana ɗaki.
Gaskiya ne.
Shikenan hajiya, insha Allah zan je in duba ta.
Assalamu alaikum. Ah, ashe sun rufe da an ji jiki. Sannu fa. Ai tare nake da abokin na yanzu ma yana shirya yanzu zai duba. Ba shi ma na zo yi ba. Abokin na ma dai yana ci shi ma yana sa kayan da zai duba ki yanzu.
Da kai zan yi rayuwa. Rai da numfashi haɗuwar jini da hanta ba.
Ga shi nan ma. Abokin na gida.
Kin yi arziki da bakin cikinki da hasadarki da mugun halinki da ba su kai ki ga halaka ba. Don haka ina miki murnar tsira da ranki.
Ba na buƙatar jaje da gurinka, mutum mara mutunci, mara kirki da bai san daraja ba ko kaɗan.
Kin san kima da daraja mutum shi yake siyawa kansa. Yayin da duk mutum ya rasa waɗannan abubuwan zai zama shashasha wawa wofi irin ki.
Kana da ikon faɗin komai a yanzu saboda lokacin ka, amma an jima kaɗan nawa ne.
Babu wani mai lokaci tsakanina ni da ke face Allah. Shi ne yake da lokacin juya zafi ko sanyi a duk lokacin da ya ga dama. Don haka ki kiyaye.
Haka ne, haka lokaci ya nuna. Zafi ko sanyi yana zuwa ya wuce, ya shafe kamar yadda tarihinka za a shafe shi a cikin wannan ƙasar.
Wannan ne karo na farko da na ji gaskiya ta fito daga bakinki. Tabbas wata rana za a wayi gari babu ni babu dukiyar da na mallaka har wani yake min hasada a kanta. Tabbas zafi da sanyi ba sa wucewa lokaci guda, sai dai akwai lokacin da ake sanyi ko zafi, don haka ki kiyaye.
Gaskiya ne. Kada bai raye murna domin tsallake tarkon magi.
Mara lissafi wawiya da kikiya, in Allah ya yarda da kukan jemage za ki mutu.
Rabba ke bata magani rai da numfashi.
Yaro yaro ne. Bai san wuta ba, ko bai san wuta ba sai ya taka.
Na rantsi da Allah, yanzu muka fara wannan abin da kai sai na duba na waye gari na ga arzikinka babu ko naira a ciki.
Tunda so ya yi sansani, ba ni tsoron.
Da ranki ki ce an kashe ki ko ki to ganin gawa ta motsi.
Wai malam, kai wani irin zuciya ne da kai haka?
Zuciyata faratas mai gudun kwaɗayin abin duniya.
Wai malam, kai wani iri ne ne?
Gabar da nan ga.
Haba malam, yanzu kana so kai mata irin auren tsiyan nan ne wanda babu komai za ka kai ta. Shi kenan mu tashi a haka auren wahala. Ai malam, wai wani iri ne kai ne? Eh malam, to wallahi ba za ka zauna mun a gada ba.
Ko aljani. Rai da numfashi. Rai.
Bala, ai rayuwa ta zama ma dai ban taɓa tunanin cewar rayuwar da za ta canza a ce ni da kai irin zaman da muka yi da kai ce rayuwar nan wani baya ganin wani ba.
Gaskiya mun ji kunci, bai kamata a ce muna da zumunci ba. Ni kuma da tsohon cikin ka zama.
Gaskiya ai rabon mu da kai yana da tun bata sama da yana ba.
Gaskiya ban ji daɗin barin gidan da yake kusa da kai ba. Domin samun halattaccen maƙoci wani kamar ka gaskiya sai an
Ai ni ma tuni na bar wannan gidan da na san na ciki na koma sa.
A haba dai.
Amma na yi mamakin ka ganin ka a asibiti. Amma dai lafiya ko?
Dama na zo duba wani maƙoci na ne na mutu da shi kuma zana ce ba ban gan shi ba.
Wallahi ni ma yanzu haka mata ta ce ba ta da lafiya a ta je ta asibiti.
Subhanallah. Ka raba Hajiya zuwa da?
Hajiya zuwa da an daɗe da rabuwa. Ai amaryar da na ce daga baya wannan.
To ai sai mu je duba matar taka. Na sai nemi maƙocin nan.
Wannan shine dalilin da ya sa na ga ya kamata ka cire ni daga manajan kamfaninka.
Ba haka ba ne ba. In ka ga an cire shugaba ko an naɗa shugaba, akwai dalilin da ya sa aka yi wannan abu. Amma kai menene dalilinka?
Ba ni da wani dalili sai illa ma'aikatan da suke kamfaninka suna ganin cewa ni ban cancanta ka bani manajan kamfaninka ba.
Wannan bai isa dalili ba a matsayinka na abokina. Dan na baka wannan abun, wannan ba wani matsala ba ne ba.
Ito, wannan kuma su za a je a tambaya tunda su suke faɗin wannan maganar.
Duk shugaban da ba al'umma ba ne suka zaɓe sa, ba su da hurumin da za su iya sauke shi.
Gaskiya ne, amma ni dama na yi hakan ne domin me? Domin ba na son gutsuru mata yawa.
Wannan baka da matsala da wannan.
Kai dai ni na baka manaja, kawai ka yadda za ka riƙe manaja. Wannan ba wata matsala ba ce ba.
Ba matsala, Allah ya sauwaƙe.
Amin amin.
To amma kaga alamar ko yiwuwan haka?
Kwarai kuwa.
To amma ta yaya kake ganin daktan zai amince mana haka?
Dalilin da ya sa na ce miki zai amince shine kuɗi a wannan zamanin ba wanda ba sa juyawa, saboda haka ina da tabbacin kuɗin su za mu sa su juya sa, sai mun janyo ra'ayinsa.
To ai ko tabbas in dai haka ne na samu hanyar tatsar wancan yaron, kaga ciwo na yayi ma'ana.
Good, fine. Hakan yayi. Sai dai fa dole sai mun yi taka tsantsan saboda gudun tashin liƙi.
Amma fa kaka manta marubuci shi ke kashewa ya raya a cikin wannan fim ɗin. Don haka duk wani takatsantsan da za a yi, ni na san iyakar abin da zan yi wanda ba wani liki da zai tashi. Yawwa, baka faɗa min yadda kuke da Hajiya Delu ba.
Eh, na je na same ta. Mun yi magana da ita, ta ce za ta rufa mana asiri, ba ta faɗa ba, amma fa sai dai idan da sharaɗin ba za a sake cutar Alhaji Abdulsamad ba.
To ni da ta faɗa da kar ta faɗa, ai ba ta isa ta hana ni cutar wannan yaron ba. Yanzu ma na samu hanyar tatsan san ra'ayi in dai da rai, ai da numfashi. Kai maza maza ka je, ka aikata abin da na sa ka aikata. Ina jira.
Shikenan, an gama.
Sai ka dawo.
Rai da numfashi, sai da kai zan yi rayuwa.
Ban fahimci abin da kake magana a kai ba fa.
Ina nufin kuɗin da za a biya ka a wannan aikin.
To abin da kuke so ku aikata fa cin amana uku ce. Cin amana farko ita ce cin amana ga mahalicci na da ya bani ilimi, da ya azurta ni da kyauta aiki kuma wanda zan taimakawa bayinsa. Idan har na biye buƙatar ku, wacce amsa gare ni wacce zan bayarwa? Cin amana ta biyu ita ce cin amana aiki na. Domin na yi rantsuwa zan gudanar da aikina babu ha'inci. Cin amana ta uku ita ce cin amana wanda kuke so ku zalunta, domin kaga zalunci ne. In kuna da hanyar kuɓutar da ni zan iya amincewa.
Haba dakto, ina so ka sani wannan cin amana fa kaɗan zami. Idan muka yi ba sai mu tuba ba. Kada ba manta Allah gafurur rahim. Duk wani abu da mutum ya yi idan ya nemi tuba a gare shi zai yafe masa.
Ka san wannan yaudarar shedan ce ko? Saboda abun wannan abin da kake so ka aikata, kai kanka ka san cewa ba gaskiya ne ba. Ka gane? Kuma abin da za ka yi ba abu ne wanda yake mara kyau. Ka fahimce ni? Saboda haka wannan ba zai yiwu ba. Domin me? Domin ka gani yanzu in ne wannan kamar na ci amana aiki na ne. Kana ji? Saboda yanzu idan na aikata wannan abu, ni me mafita ta? Kaga ba abin da zan ce wa Ubangiji, kuma na ci amana aiki na.
Doctor, ina so ka sani wannan magana fa muke yi ta ba na in baka ban gishiri in baka manda, magana ake ta aiki da biya.
Ba zan yi wannan abun ba, domin na san ko nawa za ku bani ba zai wanke daudar da take cikin wannan abun ba. Kuma na tabbatar da cewa ni na haƙura da iya albashin da nake ɗauka ya ishe ni. Kuma goben Allah da zan sallame ta.
Wai dakto, ya kake wani abu ne uwa ba wayi ba. Wannan abun fa da za mu yi abu ne wanda za mu yi shi a sirri daga ni sai kai. Abin da nake so ka yi shine ka ƙi sallama ta da wuri, ka dinga ƙirƙirar cuta ta ƙarya a tare da ita har zuwa lokacin da nake so mu cimma burin. Ta haka za mu samu damar mu zuzzuƙi kuɗi a tattare da shi kamar yadda na gaya maka. Wannan abin kawai nake so ka yi min.
Abdulsamad mutum ne mai ilimi. Yanzu idan ya ɗauke ta daga nan asibitin namu, ya kai ta wani asibitin, idan likita ya auna ta ya tabbatar da cewa wannan cutar ta ƙarya ce, to in ya kai ni kotu, kai kana lauyan da zai kare ni?
Haba dakto, na ba san me nake yi. Kada ka damu da wannan. Wannan ba matsala ba ne ba.
Duk abin da kake tunani ba zai taɓa zama da matsala ba, saboda shi mahaifin nasa, mahaifin Abdulsamad ɗin, ina fatan ka gane me nake nufi. Shi zai dinga zuwa yana anso kuɗi ko nawa ne yana kawo mana ba tare da wani matsala ba. Ina so kwantar da hankalinka, babu wani abu da zai faru. Wannan ba matsala ba ne ba.
Yawwa, hanyar taku akwai mafita, amma kuma ba mu shiga domin ni ne mu shigar taku, kuma ba na magana biyu, saboda haka ba zan yi ba.
Doctor.
Get out. Get out.
Doctor.
Na san bai amince ba. Ko baka ce komai ba, fiskar ka ta nuna min cewa bai amince ba. Kuma na san dama ba zai amince ba. Tunda akwai ni a ciki, ba zai taɓa amincewa da biyan buƙatun mu ba.
Ƙwarai kuwa, amma fa Dr. Nasir ya nuna min cewa shi ba zai taɓa bari a cuci wani ko a zalunci wani da sa'anninsa ba. Alamun suna nuna cewa shi mutumin kirki ne na gaske.
Abin da kake tunani, Dr. Nasir ba haka yake ba. Bari in gaya maka. Dr. Nasir, in kana neman munafiki, to Dr. Nasir ne. Idan kana neman azzalimi, Dr. Nasir ne. Kai idan kana neman gangame man annamimi, Dr. Nasir ne. Don haka na san ba zai taɓa yadda ya biya buƙatunmu da ni a ciki ba.
Dr. Nasir.
Dr. Nasir.
To amma ba kya tunanin cewa ya ji wannan sirrin namu kuma sannan za mu iya samun matsala ba a ganin ki?
Kada ka damu. Ko da ya ji buƙatunmu ba zai tona mana asiri ba. Kuma ba zai taɓa yadda ya faɗa ma wani abin da ya faru ba. Ba zai taɓa yadda ya tona mana asirinmu wani ya sani ba. Kada ka damu akan haka.
Amma na yi mamaki. Ta yaya za ki ce haka? Amma ba damuwa, ba san dai menene a ranki ba.
Saboda akwai wata buƙatar sa da yake nema a gurina. Na ƙi ba shi haɗin kai. Shine silin da ba zai ba mu haɗin kan wannan abin ba.
Dr. Nasir nan?
Tabbas.
Alhaji, abin da ya sa na kira ka a waya na ce ka zo, saboda ina son zan fita, ina sauri ne, zan je duba wani mara lafiya. Yawwa, sakamakon da muka gwada ta muka gani, da na ce maka yau ne za mu sallame ta. To amma sakamakon da ya nuna mana sai nan da sati ɗaya za mu sallame ta.
Ni na warke.
To amma likita ya fi ki sanin abin da ya kamata.
Malam, na warke. Yau za ka sallame ni.
Jin daɗi da shagwaba shi ke sa tarwaɗa kukan ƙishirwa.
Ke ai sati ɗaya kamar yau.
Na warke to amma me ma kawo ka nan? Na ga na fito daga banɗaki kuma na ga kuma kuna tattauna.
Likita ne ya kira ni saboda ya gaya min yadda muke da shi.
Shikenan mu koma ciki.
Umma, ko ina da wata 'yar shawara inda za ki bani dama da wata dabara.
Faɗi in ji, na baki dama.
Eh, Umma, me zai hana ki bani dama in kula Ishaq? Dan na ga za mu ci kuɗinsa, da alama za mu tatsa abin hannun shi, duk da cewa na ga akwai kitse a jikin shi.
Gaskiyanki, tun da baƙin cikin mahaifinki ya kori Abdulsamad, me zai hana mu fanshe shi da Ishak ɗin?
Umma, duk da cewa Ishaq dai bai kai Abdulsamad kuɗi ba, amma na san cewa kaska ba za ta rasa jinin da za ta zuƙa a jikinta ba.
Haka ne, yaushe kike ganin lokacin da zai zo don in koya miki kisisi mu na mata?
Gaskiya Umma, ba ni da tabbas, domin ranar nan na ɓata masa rai, ba lalle ya sake dawowa gidan nan ba.
Wallahi laifina ne, Amma me yasa baki kawo min wannan dabaran ba kafin faruwan haka?
To, Umma, sai yanzu na yi tunanin haka.
Yanzu me ya abin yi?
A ina na yi tunanin haka? Ni ma sai yanzu dabarar nan ta faɗo min. To Umma, me zai hana yanzu ki in ɗauko miki wayan sai ki kira shi ki ba shi haƙuri, don na ga Ishaq yana da saurin fahimta, kin ga mutum ne mai sauƙin kai.
Shawara da mafita mai kyau. Amma yanzu ijiye tsintsiyanki ki shiga ɗaki ki ɗauko waya. Maza!
Umma, haka ne. Umma.
Daman na san zaki zo.
Na zo in ji dalilin da yasa lokacin sallama na yi kuma kaki sallama ta.
To, kina so in baki dama ki cuci ki zalunci wanda kike so zaki zalunta ki damfare shi ko?
Me yasa kake karɓar tayin kuɗin da ne maka tun daga farko?
Domin in nuna miki ba dan kuɗi zan miki wannan biyan buƙatar ba, sai dai in miki dan ban gishiri in baki manda.
Na yi tunanin haka dama tun daga farko, amma kai da cikar buri a gunna har abada, mugu azzalumi macuci.
Ke yanzu ke ce zaki ce wani mugu azzalumi muce amana, ga ki babbar azzaluma muguwa muce amana?
Wanzami baya son jaka, kuma ɓarawo baya son a mai sata, amma kuma shi yana son ya yi ma wani.
To wallahi in dai haka ne sai dai ai uwar watsi.
Bismillah, mu fara daga yau.
Ya haƙuri Umma. Ina yini?
Lafiya lau.
Wani lafiya?
Lafiya ƙalau. Waye yake kiranta? A mota ya zo ko a mashin?
Marhaba da fitowar numfashina. Ni da ke tamkar rai da numfashi ne.
Ɗaya ba zai kasance ba sai da ɗaya.
Babu shakka fasali da kyawun tsarin surarki sun zama ƙugiyar fusgo ni zuwa soyayyarki.
Da ke mutu mai kirki ce, da kin amince da buƙatata.
Da in amince da buƙatarka, gara in yadda ka je kai fasikanci da ni.
Ai da fasikanci nake so na yi da ke, da lokacin da aka kawo ki baki da lafiya a halin da ke ciki da na biya buƙatata in dai da fasikanci zan da ke.
Kuna da wata matsala ne a ɓangaren ku ko kuwa?
Me ka gani?
Abdulsamad yana cikin damuwa da yawa, hatta kai ta kawo baya iya yin aiki a ofis, kuma na rasa menene ke damunsa.
Cewa ne ka sake barin Asama'u ta fita gurin Ishak.
To, ka hana ta ta je wajen Abdulsamad ɗin, wannan shi kuma meye nashi?
To, shi ma akwai dalilin da ya sa ba zan aura mata shi ba, kamar da ya faru akan Abdulsamad.
To ko aurenta za ka yi ne ta zama kishiyata?
Rai da numfashi.
Rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi. Rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi. Na kamu da sanki yar uwa karki adani. Rai da numfashi, rai da numfashi. Karki bar ni jani da kin kira an za ki ganni dan Allah karki ƙyale ni. Rai da numfashi, rai da numfashi. Na baki so da ƙauna amma kin ci amana. Rai da numfashi, ke ce da bakin kikin ka ce min za mu zauna. Zuciya kin cutar da ni. Rai da numfashi. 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 Kin ci amana ta. Rai da numfashi. Rai da numfashi. Rai da numfashi. Rai da numfashi.